To wannan al'amari da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda mutane suka sani, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Khadija Mai Numfashi, wadda idan mutane ba su manta ba a watannin baya da suka wuce ma mai girma shugaban hukumar tace fina-finan Hausa ya dakatar da ita akan wani abu da ya zama a cikin social media suna yada wasu hotuna. To a wannan lokaci kuma Khadija Mai Numfashi a yanzu haka an kama ta. Dalilin kama Mai Numfashi Khadija, a turka-turka suka samu da ita da ƙawarta akan wani ɗaya daga cikin mutane da suke yin mu'amala da 'yan social media. Idan aka ce mu'amala, za a iya cewa ƙawance kenan da ake yi da 'yan social media a cikin mu'amalolinsu. Ana cikin haka wata turka-turka ta samu. To dama irin waɗannan abubuwan idan sun faru, zaka ga shi namijin yana da alaƙa da mata guda biyu, uku ko sama da haka. To kuma zai iya kasancewa tsakaninsu mai adalci ko rashin adalci, zai iya kwashe sirrin wata ya gaya wata. To ana cikin haka ya kwashe labari tas ya gaya wa Khadija Mai Numfashi cewa wance ta zo gidanmu, ta zo Kaduna, ta zo Abuja, ta zo har gidana, ga ta a ɗakina, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Hakan ya bawa Khadija Mai Numfashi damar take ganin kaman ko ta yi mata soke ko kuma cin amana, sun haɗa mutum ɗaya a matsayin su biyu. Wanda kuma jin hakan ne ita ma Khadijan ta yi wasu maganganu akan ita wannan ɗaya daga cikin. To dama a ɓangarori da dama, kamar yadda aka sani, wani ya fi ƙarfin wani a cikinsu. Mata mai bi ya danganta da wanda kike da alaƙa da shi sama da wanda ita ma ɗaya take da alaƙa da shi. Hakan yasa aka turo tun daga Lagos, aka zo aka kama Khadija Mai Numfashi, aka tafi da ita Lagos ɗin a matsayin jami'an tsaro da aka turo. Wanda kuma kana ganin irin kaman da aka yi wa Khadija Mai Numfashi, ka san cewa harkar an shirya ta, kuma wasu mutane ne gawurtattu na ƙasa, wanda idan mutum ba shi da linkin da ƙasa da babban mu'amala da manya-manyan jami'an tsaro, bai isa irin wannan kaman ba. To kuma alhamdulillahi muna ta addu'a dai idan irin wannan turka-turka ta zo, Allah ya sa a warware su, kuma waɗanda suke shiga cikin irin wannan ya zame musu izina a karan kansu. Sannan kuma zai iya kasancewa izina ga waɗanda ba su riga sun shiga cikin wannan yanayi ba kuma suna aikata abubuwa irin wanda su ma suke aikatawa. Za su ji tsoron cewa an kama wance an tafi da ita tana cikin wani mawuyacin hali a inda ma take ba mu san inda take ba, amma dai mun san garin take. Wanda da dama an sani cewa kuma suna ta korafi su 'yan harkar TikTok da dama suna yin korafin cewa idan aka zo da irin waɗannan abubuwan suna faruwa da 'yan fim, akan kama su masu shirya fina-finai, ana yi musu nasiha da wa'azantarwa a sake su. Amma kuma a wasu ɓangarori su kuma idan an kama su, abin da yake faruwa ana yi musu hukunci ne hada ɗaurin tara a wancan ɓangaren kenan. Shi ma za mu kawo muku wani turka-turka da take kasancewa a cikin masana'antar Kano tare da Abba Almustapha, wanda suke yunkurin ma a yanzu haka sai an tsige shi daga kan kujerarsa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye daga gare mu abin da yake faruwa. Wanda kuma daga baya ma kirs kaɗan mun samu reverse shot ɗin cewa Khadija ma a yanzu haka ta yi free, kuma ana so a ƙarasa daidaitawa a cikin al'amuran. Ku danna subscribe.